To menene hukuncin karatun Fatiha a sallah? Da wannan za mu rufe. Menene hukuncin sa? Malamai sun ittifaqi, ya kusa ya zama ijma'i, cewa karatun Fatiha rukuni ne daga cikin rukunai na sallah. Saboda hadisin la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Shi yasa ma aka kira ta da as-sala. An gane wannan? Da wani zai sallah kawai zai fita da iqama, sai fara wal asri innal insana lafi khusr, ba tare da ya karanta Fatiha ba, to bai yi sallah ba, dole ya sake. To a nan za mu fitar da wata mas'ala. Idan liman ya zo zai muku sallah, ya manta bai yi Fatiha ba, kwatsam kawai sai ya shiga karatun sura. Kun san in kuka bi shi akan haka aka gama sallah, an gane, sallah ba ta yi ba. To ita za a ankarar da shi? Na'am, yanda za a ankarar da liman? Na'am, yawwa, masha Allah. To ta za a gaya masa? In ka ce masa ban karanta Fatiha ba, kai magana a sallah, kuma kai ma in kai magana a sallah, sallah ka ta ɓaci. To in ka ce subhanallahi kuma, zai zaci cewa to me yayi? Bai zama dole ya tuno bai karanta Fatiha tunda ba bai ma yi ruku'i ba balle. Na'am, na'am, sai ka ɗauko Fatiha. To idan muka duba cikin Ishimawi ne ina ji ko, an halatta yin zance ɗan kaɗan a sallah domin gyaran sallah. Kun gane? Ya halatta, guri ɗaya ne ya halatta kai magana a sallah, shine idan magana ta shafi gyaran sallah. Misali, liman ya rafkanuwa irin wannan wacce tasbihi ba zai taɓa an karar da shi ba. Ba yanda za idan ka ce subhanallah ya gane, sai kai magana ka ce baka karanta Fatiha ba. Ya halatta, kuma sallar ka ta yi, domin ta wannan hanyar ne kaɗai za a gyara sallah. To daga nan in ka ƙara wani abun kuma, kai ma sallar ka ta ɓaci. Ya halatta ka ce ba karanta Fatiha ba, ka tafi kana karatun sura, kana ƙara wannan, to sallah ta ɓaci. Sai dai ka tsaya iya baka karanta Fatiha ba, yana ji shi kuma zai dawo ya karanta. Wannan shine ƙarshen wannan karatu, sai dai idan na ga lokacin sallah yayi ko ban sani ba, idan akwai tambayoyi a iya yi, mutum uku kaɗai.